Abin da ka karanta ne ya sa ni na yi wannan magana. Yau ranar haihuwan Amirul Mu'minin ne. Khairu khalqillahi ba'da Rasulillah. Ya asubul mu'minina qa'idul gurul muhajjali. Ran da aka haifa ranar 13 ga watan Rajab, shekara 30 bayan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa, ko kuma ana cewa shekara ko 12 kafin a yi masa wahayi. To tun da lokacin da aka haifi manzon Allah a shekarar da suke ce shekaran giwa ne, suna cewa shekaran giwa aka haife shi, don a lokacin su akan yi faɗi shekara da wani abu muhimmi ne da ya auku. Tun da nan ne shekarar da Abraha ya kai hari da giwa domin rusa Ka'aba, sai ana ce ma shekaran giwaye. In mun ce giwa ba laifi, mu da Hausa zai fi mana sauƙi. Amma fil da Larabci giwaye yake nufi, ba giwa ba. Fil idan guda ɗaya ce sai a ce mata fila, fila. Fil kuma jam'i. To shekaran giwa, to ba ma ce na giwa ba, a amul fil. Amma kaga shekaran giwa yake. To shekaran da Abraha ya kai hari, saboda ya je da giwaye wajen rusa Ka'aba, a gaba da su kuma akwai wani babban giwa, toron giwa, wanda Allah ya murƙushe al'amuransa, wanda ya saukar a alamtar kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. To sai zama sai suna cewa shekaran giwa, bayan abin da ya faru da shekara ɗaya sai aka ce shekara ɗaya kenan bayan shekara ya faru da shekara biyu, shekara biyu, haka haka haka. To kaga shi manzo Allah shekara aka haife shi, saboda haka sai a ce an haife shi a shekaran giwa, saboda shekaran giwa na da shekara 30 aka haifi Amirul Mu'minin. To kuma shekaran giwa na da 40 aka yi masa wahayi. Don haka dai ma ake cewa to shi Amirul Mu'minin yana nufin shekaransa 10 kenan. Duk wasu na cewa 12 ne. Ana cewa in haka ne ya zama lokacin da aka yi manzo Allah wahayi shekaransa 10 ne, ba 12 ba. Amma wasu na cewa 12. In 12 ne yana nufin an haife shekaran giwa 28 kenan ko? Yawa. Ra'ayin wannan ruwayan sun yi kusa kusa, ba wani muhalli ne na damuwa ba. Kanin ko ya zama 30 ko ya zama 28 ko ya yi kusa. To haihuwan Amirul Mu'minin mu'jiza ce. Wato ya zo haihuwarsa ta zo da mu'jiza don Allah ta'ala ya nuna wane ne wannan. Kun san Allah ta'ala yayin da ya so ya nuna mu bani Isra'ila shi aya, sai ya fidda Isa ɗan Maryam alaihi salam ta hanyarta, ta wani hanyar da ba saba ana haihuwa ba. An saba ɗa yakan zo ne tsakanin uba da uwa, wannan sai ya zo da uwa kawai. Kuma su mutanen kasu da zan an ce mace ta zo da ɗa ba tare da uba ba, za a ce to ya aka yi? Kasa an kissan mu a yadda ba kissan mu zan ce ba, yadda ke Alƙur'ani, nassin Alƙur'ani ya nuna cewa sun sha mamaki da suka ga ta zo da ɗa, wanda ke nufin san tana da ciki ba kenan. Idan mace tana da ciki, kamar a gari wata budurwa ba ta da miji, sai aka ganta da ciki, sai a garin ana ta magana, a'a wance da to nan da ta haihu abin mamaki ne. Cikin ya riga bai magana, ya riga ya bazu a gari, ya riga ya bazu a gari tana da ciki. Ran da ta haihu a ce sai a ce ta riga ta haihu, ba wani abu mamaki ba ne shi haihuwa. To kasantuwan ita sai da Maryam da ta zo da ɗa sun birgita, suna ya aka kika zo da ɗa, ya nuna ba san tana da ciki ba. Ina faɗin wannan domin su a Bible sun ce wai tana da miji, wai sai ga tana da ciki, wai sai aka ce, sai mafarki aka ce masa wannan cikin fa ba daga gare ka ba ne, aka ce ma miji. To ka zo ko sun Yahudu ne da suke damun su da abin da suka ɗauka suka rubuta wannan littafin, abin sai ya zama wani iri wanda yake ba bai zama abin mamaki ba. Amma Alkur'ani sai ya zo da cewa ba haka ba ne, ta zo ne da ɗa ba ta. Sai mutane suka firgita, suka ce ya aka yi haka ke da aka san ki mutumin kirki. Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. To sai amma aka ce wani Bayahudi ya ce to ya ku ce Harun, ai Harun dan uwan Musa ne, ya za a ce mata ukhtu? Sai manzo Allah ya ce wanda ya gaya masa, ya ce ga masa ai tana yayiwa ta dan uwa sunan sa Harun. Kuma ya yi ma'anan ukhtu Harun din ana nufin mutumin kirki kenan, saboda shi Harun bawan Allah ne na gari. Yawa. An yabe ta da wannan ne cewa ke da aka san ki kamar Harun mai yawan ibada, kuma zan ki zo da ɗa, don ita tsage masallaci ta girma tana ta ibada. To sai shi yaron ya wanke ta. To wannan sai zama shi ma haihuwan Amirul Mu'minin shi ma sai zo daban al'ajabi. Mahaifiyarsa tana ɗawafi na Ka'aba, sai ta ji naƙuda. Sai ta gaya ma wanda suke ta ce naƙuda fa nake. Ta ce to bari mu sauri mu ce ai ba zai yi ba, ga ɗan yana neman ya fito. To nan take ga jama'a suna ɗawafi, sai ta ɗaga hannunta ta ce ya rabbi ina gamar da kai albarkacin ƙaban nan da wanda ya gina shi, ka sauƙaƙa mana wannan haihuwa. Sai kawai sai aka ga ƙofa ƙaban ta fashe, fashewa ta yi, ainihin tubulan suka ɓalle a kusurwa, sai ta shiga, sai kuma tubulan suka gami. Za a haife shi a cikin ƙaba. Duk mutane sun ga shiganta ƙaba, sun ga kuma ƙaban ta kulle. To amma kuma suka ji shiru, bata fito ba. Sai da ta kwana uku. Ta haife shi ta kwana uku tare da shi kafin ta fito. Sai abin ayin ƙaban wurin ya sake ɓallewa ta wannan ƙofar, ba ta ƙofar Babul Multazam ba, san ƙaba na da ƙofa ƙwara ɗaya ne rak. To kafin ka je rukunin da ƙaban yake, akwai rukunin da ake ce masa rukunin yamani, wanda ake cewa ko Ahlus sunna suna cewa in kana ɗauki ka taɓe shi. To sannan ka wuce, sannan sai rukun ɗin da rukunin hajar. To ta dan ta shiga ta rukunin yamani ɗin ta shiga. Sai ya fashe, sai kuma ta fito, sai ya zo ya gani. Yanzu haka zancen da muke, in ka je ka ga ka dubi ƙaba, za ka ga tsagon inda shaidan fashewa yana nan. Zaka sosai ga shi to a wannan kamar tubulan an haɗa ga tsagon sosai ta daidai wurin, ya yi kamar wata ƙofa haka. Har yanzu yana nan. To kuma da ya fito ya magana, ya nuɗuki, ya furuci, kuma duk jama'a sun ji. Amma mamaki za ka ga waɗannan abin da yake makiya Ali sun riga sun yi mulki, duk sun rufe wannan. Ba yadda za a yi ainihin Laraba ya zama su ba su san labarin nan ya bazu ba, ya bazu cewa ga shi wani abin al'ajabi da ba a taɓa gani ba. Wata mata ta kuɗe cikin ƙaba, sun zauna kwana uku suna jira ba sannan ta fito, sannan kuma ɗanta ya furuci rannan kamar yadda Isa ɗan Maryam ya furuci. Ya yi tauhidi, ya nubuwa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anni wasi rasulullah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anni wali wasi rasulullah. To kaga tunan nan sun san tun gini tun ranar zane, ba yadda za a yi mutum ya ce bai san wannan mutum da ya bazu dole ba. Wani mu'jiza ce da wani bai isa rufe ba, amma da suka yi mulki sun fa rufe. Amma dai bai bazunu ba, ya bazunu a wajen su ne, ya sun bizne ma wasu kama. A gaskiya an sha makancin mutane da yawa gaskiyan al'amura, amma dai kuma gaskiya alhamdulillah tana nan. Sai da a sha makance irin wanda aka sha makance, amma dai tana nan, da ba ta ne ta ɓace sai ya zama za a sani ba, amma tana nan. Sai dai mutum ya in yi irin wannan magana sai wani ha ya ce kaji shi ako, kaji shi ako sun ƙirƙiro magana, kaji wai ma a cikin ƙaba aka yi ra'ayi, wai kaji ma a shi ƙaban ya ɓalle, wai kaji ma shi ya yi magana ranar, wai kaji ma kaza kaza, kamar baƙon abu, alhali kun ba baƙo ba ne. Shi kenan. To da yake ainihin kuma har wala mun fara mana magana dangane da Sayyida Zahra don abin da aka karanta ce to kuma har wala ita daga cikin matsayin da Sayyida Zahra Allah ya mata, sai ya maishe ta ma'asuma, wanda yake isma ɗinta ta daban, Wanda yake ba yadda za a yi wani ya zama mai gidanta in ba masumi ba. Sa aka ce da ba don Allah ta'ala ya halicci Ali ba, to da sai da Zahra ba ta da miji, don ba wanda ya sai aure ta, ba wanda ya sai aure ta. To shi ne kawai ya dace da aure ta, lagairu. To da yake muna yau mun haɗa da batun alƙur'anawa, alƙur'anawa sun zo alwala, kun san manzo Allah ya sifata Ali da sifofi daban-daban, wanda yake a cikin akwai littafan alsuna duk suna da shi. Akwai inda yake cewa Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Wannan wani abin da aka ce akwai wanda manzo Allah ya faɗa wannan, ya faɗa wani abu dangane da wannan, dangane da shi, irin wannan dangane da shi. Aliyu ma'al Qur'an wal Qur'anu ma'a Ali. Ali yana tare da Alƙur'ani, Alƙur'ani kuma yana tare da shi. To kun san irin wannan ma'iya ɗin, idan aka ce shi yana tare da Alƙur'ani, wannan za ka iya fahimtar cewa shi yana bin Alƙur'ani. To in ka aka ce kuma shi kuma Alƙur'ani yana tare da shi ba, wai kaga da shi da Alƙur'ani ya zama abu ɗaya kenan, da shi da Alƙur'ani babu bambanci kenan. To shine aka sifata da Alƙur'anun nadiq, Alƙur'ani mai furuci. Lokacin da wasu mutane suka ɗaga shafuffukan Alƙur'ani a yaƙin Siffin da nufin yaudara, wai a zo ga Alƙur'ani. To sai ko yaudaran tasu ta amfane su, sun amfana da yaudaran na cewa ainihin su wasu sun ruɗu. Har daga cikin jama'an da suke tare da Amirul Mu'minin suka ce to muna yaƙan su ne akan a zo ga Alƙur'ani, yanzu sun ce a je ga Alƙur'ani. Ya ce a'a, wa'annan mai yaudara ne, ba Alƙur'ani suke nufi ba, da Alƙur'ani suke yi da sun bi ni, ba su wasu yaƙi ba. Saboda shi wannan Alƙur'ani da suka ɗaga baya magana, amma ni ne Alƙur'ani mai magana. Ka san idan shi Alƙur'ani in ka ce magana ba zai ba, amma mutum ke maganar da shi. Wato shi ya ce ai ni ne Alƙur'ani. Shi wannan da suka ɗaga baya magana, amma ni ina magana. Wato shi na furuci da Alƙur'ani, abin da ya faɗa daidai yake da Alƙur'ani, ba zai saba masa ba. Kuma shi ma Alƙur'ani ba zai tare da shi. To mutane da ya zama dai haka nan suka fitinu dai, suka biya wadara ɗin. Amma dai kun ga ainihin anan ce to ai ni ne Alƙur'ani mai furuci.